بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم. فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون. ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون، بل نحن محرومون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 21 ga watan 5, watan Jimadal Ula, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Qalam, aya ta 17. Kafinta akwai matashiya. Wa ba'da an nazzaha ta'ala nabiyahu an kulli aibin nasabahu al-kuffaru ilayhi. Bayan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsarkake manzonsa daga duk wata naƙasa da arna suka jingina naƙasa nan zuwa gare shi, Allah ya nuna wa al'umma abinda arnan nan suka faɗi ba haka ba ne ba. Wa radda alaihim bi absha'i sifati, yayi wa arnan nan raddi da siffofi mafi muni, allati tabaqa ala almustahzi'ina minhum, wanda siffofin haka za su ci gaba akan masu isgilanci daga cikin ire-irensu har zuwa alkiyama. Tunda Alkur'ani yana magana daga zamanin Annabi zuwa tashin kiyama. Duk abin da aka ba da labari ga sauran annabawa ma zai maimaito. To balle kuma abin da ya auku akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda kanan duk wani mai isgilanci Da wulaƙanci ga addini, siffofin can sun hau kan shi. Shabbaha ahlu makkata, ya kwatanta 'yan Makka bi ahlil janna. Wasu mutane da suka samu wata hikaya akan gona. Wannan su wa'annan mutane sun samu ibtila'i, amma sun tuba. Sai Allah ya gafarta masu, ya dawo musu da abin da suka rasa. To aka ce to mutanen Ƙuraishawa sun yi kama da wayancan mutane. Za su ƙi bin annabi, za su samu jarrabawa. Amma a ƙarshe da damansu za su karyo su bi Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma Allah zai dawo musu da girmansu. Nan kaga wani albishir ne gare shi, al'ummarsa za su zo su bi shi. Tabashiran linnabi sallallahu alaihi wa sallama, kamanta mutanensa da mutanen gona bishara ce bi imani ahlihi, cewar iyalan gidansa dai za su yi imani. Faƙala inna balaunahu, mu ne muka jarraba su. Imtahanna ahla Makka, mun jarabci 'yan birnin Makka bima a atainahum minan ni'ami, saboda abubuwan da muka ba su na ni'imomi, ni'iman zaman lafiya, ni'iman kasuwanci, ni'iman an turo ɗayansu ko ɗansu ko cikinsu shikamakin ainihin annabawa. Wannan ni'iman ba su ganta ba, suka yi wa Allah tawaye. Liyashkuru bil imani, maimakon su gode da abun da Allah ya yi musu. Godiyan kullum aiki ne, bayan sun gode a zuci sun san Allah ne ba da wannan ni'ima. Sun gode da harshe, to sai su yi a aikace. Wannan aikinsu su yi imani da wannan manzon, su taya shi isar da saƙo. Wakila ainihin sun samu wannan jarrabawa bil qahti wal ju', kuma labari ya auku an yi haka, sai da suka je suka roƙi annabi ya roƙa musu Allah, sun tuba sun karyo. Wannan mutane mun jarabce su kama balauna ashabal janna, yadda muka jarabci ma'abota gonan nan da kun san tarihinta. Wannan janna albustan, fakanat qissatu ashabiha, labarin masu wannan gona shine haka: ba da Isa ibn Maryama alaihi salatu wassalam bi zamanin yasir, da ɗan wani lokaci ba mai yawa ba, ƙanƙani. Wa kanat bi qarya, wannan abu ya auku a wani gari, yuqalu laha hadhihi alqarya Sarawan bis-sad al-muhmala, bainaha wa baina Sana'a farsakhani, tsakanin garin da Sana'a farsaki biyu ne, zango ne guda biyu, illai kowanne farsaki mil 3 ne, sai zama tsakaninta da Sana'a mil 6 kenan. Wa kana sahibuha yunadi al-fuqara'a waqt al-manjali, shi mai wannan gona yana gayyan fakirai lokacin yankan amfanin gona. Ya yi dai kamar shinkafa suke yi ko alkama, tunda maganar lauje ya shigo ciki. Sai dai mu mukan ce lokacin girbi, ita ko shinkafa na gaba girbe ta ake ba, yanke ta ake. Yakan gayyato fakirai, gobe za mu kwashe amfanin gona, ko sati mai zuwa za a kwashe amfanin gona. Su zo su zazzauna suna jiran kala. Duk abin da lauje ya kuskure bai yanke ba, ba a komawa, sai kuɗi ba.
Duk wanda ta faɗi a ƙasa ba a ganta ba, sai a ce ku bar masu. In ya kwashe amfaninsa sai su shiga su yi kala. Yi sa wani lokaci da ban tsoro matsawa masu kalan nan. A kullum hankalina na tashi akan masu kalan nan. In an matsa an matsa, gaskiya a hura. Kada a tafi ana cewa a ka ga masu kalan nan sun zo sun ebi buhuna buhu buhu, menene menene. A wannan Allah yawa amfanin gonan nan albarka. A yanzu ka ko wannan karan da muka je muka kai taki, sai da wani samu masara. Ina jin kai ne, shanu ba su ganta ba, awaki ba su ganta ba, dabbobi wane ne ma bai ganta ba, shi ma ɗan kalan bai ganta ba, bushiya ba ta gani ba, gafiya ba ta ganta ba. To ya je ya ɗauko tashi ya bi ya bi ya bi, in an yi ruwa sai kaga tana ta tsira. Ba ma haka ba, sai mun je shara, in mun je shara za a gana na ta tsinto masa. To duk idan bibiya fadara'u mastata'tu. Amma ba a ce za a batta a can ba, amma dai abin da aka bari a daina tunanin kamar an bar musu a banza. Albarka ne da Allah ya sa wa noman haka. Saboda kuma kada a dinga faɗin mugayen kalamai a kansu. Sai dai amma muskila su ana ɗiba suna ɗiba, wannan sata ne. Kasan ka dubi mata Abu Darda. Ta samu Abu Darda, Allah ji kansu duka. Ita ce, to ka je ka nemi aure na aure iyayena suka baka ni, gashi yanzu za ka mutu. To ni yanzu ina neman Allah ya bani kai a aljanna. Ina neman ka a wurin Allah, Allah ya bani kai. Ba ta ce shi ya aure ta aljanna ba, don ba shi ne da auren ba. Ya bani kai a aljanna. Ya ce haka za a yi? Ya ce to kake aure kuma kake bara. Ta ce to aure dai ba zan yi ba, to bara fa me zan ci? Ta ce ki je idan mutane suka noma amfani suka kwashe, ki shiga ciki ki kalata, abinda kika kala ɗin ya ishe kan shekara ta dawo. Kuma haka ta rayu. Duk da wannan ba an ce ne kowa yau ni inda maganar ta tsinka ne maganar yan kala. Yan kalan nan in ma ka ce su waye na ai yan duniya ne, su waye na su waye ba su karantar da su ba, ai mu ne da ba mu je mun koya masu ba, ba mu iya koda sa musu imanin su zo su yi karatu, ba mu iya sa musu ba. Nan ma fa muna da na ƙasa. Harkar nan na duniyan nan malam, duk inda aka shiga sai kaga akwai tannaki, akwai tannaki gaba, akwai tannaki baya. Maganan gonar masallaci wannan ba matsala da sauƙi, amma ta kafa ka ce haƙƙin Allah ne, ba za ka ba haƙƙin Allah ba. Za a kalace, za a ƙarƙare iyakacin ƙarfi, amma wanda ya zo daga baya ya kalata bayan mun gama, a bar masa. Saboda kana shi wannan musamman gonan shi ne, ba gonan masallaci ba, ba gonan ƙungiya ba, ba sarki ne ba, gonan mutanen gari tashi ce, mulkinsa ne.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Allah ya gafarta mana.
Na.
Wato bisa da a can ƙauye, wato ilimi ne a shimfiɗe.
Eh. Ilimi.
Domin da za ka ga wanda za su je kana gona, yawancinsu daga tsofaffi sai wannan ba su da aure.
Eh, mara kasa galihu. Hakika. Kuma ƙarshen ta wannan kalan sai ci. Sai kaga Allah na ba su sun samu ƴan damman su na kale. Gero in an yi kuma ba sa shiga, sai sun tambaya. Kun gama, muna so mu shiga kale. Sai sun zo sun tambaya suna har gidan in irin mu masu gidaje a ƙauye za a zo, assalamu alaikum, mun ga an yanke gero an gama, muna so mu shiga mu kalata. Mai gida ce to ku je ku kalata. Ya gama kwashe komai nashi. Wato akwai abubuwa da muka gida za ka iske kaman ba ilimi ne ba, kaman al'ada, amma wani karatu ne a kwance. Karatu ne a kwance.
Wannan iyaye namu Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Ba wani karatu da muka yi muka fi su. Babu. Tarin littattafai ne. Ba mu san abin da ke ciki ba, ba ga ƙur'anin ba. Ƙur'anin mun karanta shi babu dare ba rana, sai ga abubuwa suna faruwa. Duk karatun da mai ba mu ga wurin ba. Ko yanzu wannan Raddul Azhan na ga saukanmu na biyar kenan. Saukanmu na biyar kenan. Ma bai fi ba. Tsakanin safe da rana da daddare da Ramadana. Eh, har da shi na haɗa. To ka ga balantana can manyan mai littafi juzu'i 10, juzu'i 20, juzu'i 30, juzu'i kaza. Duk wa'annan mutane za ka ga suna bi, suna bi. Na yi mamaki wani da ya mutu a Kafancan ne, tsakanin Zango da Kafancan, ya ce duk littafin su a kawo su nan. ‘Ya'yansa ma suka yi tifaki a kawo su nan. Malam da na ɗauko tafsirin Aljawahir fi tafsirin Qur'an Karim. Na daɗe na neman ji Aljawahir da sai wannan na gaci. Ah, wannan na samu Aljawahir. Juz'i wajen 20. Malam, babu littafin juz'in da na ɗauko zan karanta sai ga akwai alamar na tarikin nan. Duk shafin da na ɗauka, juz'in da na ɗauka na biyu tun daga can, duk da dai ban iya bi duka ba. Amma iya inda na duba ɗan talikin nan yana da alama, har rubutu za ka gani. Wannan matsala kaza ne, wannan matsala kaza ne, ko da buƙatar ta zai taso. Ija layi, ija layi. Bayan littattafan mu na kwalliya ba. In ka ɗauko littafin malami ba ka ganin komai, da littafin malami da na jahili ba bambanci. Tunda babu ta'aliqatu, babu menene, babu menene. Tunda an ka samu littafin malami da ya karatu da shi, za ka samu ƙaruwa. Kansa nazarin littafin wanda malamin yi nazari, za ka kalma kaza ya juya, ya bata sharhi kaza. Ko dictionary na mai ilimi, za ka duk ya yi masa kasa kasa. Don kun a karanta ne an gama rufe, a tarkata je aji. To suna bin abun digin digin sa ilimin suke da albarka. To kana dai sahibuha yunadi al-fuqara waqtal manjal, lokacin yankewa. Kaga sanarwa ake, za mu kwashe amfanin gona. Wa yatraku lahum ma akhta al-manjal. Duk abin da lauje ya tsallake sai ce to nasu ne, min zar'i aw alqathu rih, ko iska ta yadda shi ƙasa. Falamma mata warathahu banu, da ya cika ‘ya'yansa suka gaje shi. To kuma kila har a wancan lokacin za ka ga ‘ya'ya nawa uba kallon kallo. Shi ne da kuɗi, shi ya taro su, har uwarsu shi ya samo ta, aka haife su a gaban shi, ya yi ɗawainiyansu, amma in yana mu'amala suna masa kallon biyu ahu. Da haka Allah ya kai mu ya mutu mu canza tsari mu yi mai kyau ba irin na su baba ba. Kaza ya yi tashaddudi, kaza ya yi sakaci, kaza ba haka ya kamata a yi ba, ga yadda ya kamata a yi. To su suna kallon abin da baban nan yake akwai almubazzaranci. Wa kanu salasa. Wannan abu akwai wa'azi ga yaya. Su uku ne. Wa shahu bi dalika, suka yi rowa da abun da baban suka yi. Idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Sai suka rantse da Allah, wallahi sai sun yanke wannan 'ya'yan itatuwa ko wannan gona tasu da sassahe. Za su daka sammako kafin a farka daga bacci sun gama aiki, sai dai a tadda gona wayan. Waqata sabahi. Kai la yash'iru bihimul masakin, kada miskinai su san da su. Tunda idan suka zo suka yi zuru-zuru dole a ba su. Mu kaman can irin wajenmu, in dai kana da mangwaro ko dibino, muddin ka sauke shi to sai an raba wa makota. Sai ake ce ma in dibino ba a raba ba, baɗi ba zai yi ba. Ƙarshen ta ma ya bushe lalace. To amma wannan ba san ingancin wannan magana ba, a rubuce take ba, ba mamaki akwai ta.
Amma dai suna faɗin haka. Yanzu ba ana faɗin ta ka je ka aiki ne ko ka ɗauka haka. Amma za ka iske in an sauke dibino nan, ka ga Allah dibino nan albarka. Nan gidan adiba aka yi musu, can gidan adiba aka yi musu, can gidan adiba aka yi musu. Kai hatta dangi na nesa kuma sai ka ga a kai wa wance ma dibinon gidan, a kai wa wance ma, a kai wa, ka rasa dibino bishiya ɗaya. Kowa za ka sai an bashi. In mangwaro ne aka fyaɗo shi ƙasa, mu can ba mu da mangwaro, muna da ƙishin mangwaro, matuƙar ƙishin mangwaro. Mangwaro yadda ka san wata zuma haka yake, mu da yankin ɗan ƙauyen mu kamar wata zuma take. To in an zabgo shi da za a bi gida gida aka yi, sannan kuma dangi in ma ba ga su ce bana ina mangwaron mu, za a bi a rarraba musu. To ballantana a ce kuma yaran gari ana zabgo shi ƙasa, kowa zai zo ya sha nan, zai zo ya sha. Kai dai fa ba a musu tadin mangwaro. Suka kama ka kaje sha musu mangwaro, to ba za ka ji da daɗi ba, tunda an san maɓarnaci ne kai. Amma ranar girbe shi kowa sai an bashi. Kai la yush'ir bi, amma wa'annan sun kawai suka ce a za mu kwashe amfanin gonan mu tsaf. Wancan masu zuwa suna ta abin nan ɗin nan, za ka ji ƙarshen ta a ce musu zaune gari banza. Zaune gari banza. Har isa maganan karatunmu na safe wajen aikin da'a bukur ko wajen da'a. In sallah ce kasal, in abun da za a yi wa Allah ne. In harkan dukiya ne bukulu. Sannan ba zai maka bukulun shi kaɗai ba, sai ya zage ka daga sama har ƙasa. Kasan duk mutumin da ya ce maka zaune gari banza, to ko ya ɗauko abu ya ce gashi, za ka ce a'a, ina da shi, ka yi haƙuri, na gode. Ko ba wani abu ne hana ka karɓa ba da ya ce ma zaune gari banza. Ma kana abuhu ya tasaddaqu an fala yutunahu minha ma kana abuhum yatasaddaqu bihi alaihim minha. Kaga dai bukulu ya taso. Aya ta 18, wala yastathnun. Sannan suka yi irin wata rantsuwa ba to kacewa. Ai fi yaminihim bi mashi'atillahi ta'ala. Ai la yaquluna insha Allah. Ya ba da nahar ko hashiya, kama qala Allah ta'ala wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada. Kada ka ce wa wani abu ainihin da kake so ka aikata, ni zan yi kaza gobe, fa'ilun gadan zalika. Kada ka ce za ni Kano gobe, ko zan je Amba, ko a'a gobe gona za ni, za mu je gona gobe insha Allah. Tunda ana iya fasawa, wani abu na iya aukuwa lafiya lafiya kuma gonan ba za ta je ba, ko kuma ya zama da haɗari. In an ce ma a tafi gonan, za a ce a bar gonan nan yau. To saboda haka nan gobe za a je gona insha Allah. Dole a faɗi haka don Allah ya gargaɗi, kada ka ce wa wani abu da za ka yi wa inni fa'ilu zalika gada illa an yasha Allah, sai in Allah ya so. Wadhkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka tabaraka wa ta'ala idan nasita. Wa qul asa li aqraba min dhalika min hadha rashada. Kace qul, kace asa, ina fatan ainihin Ubangiji na tabaraka wa ta'ala an yi hadiyani, ya shiryatar da ni, li aqraba rashadan min hada, mafi kusancin shiriya zuwa daga wannan. Matan na fata Allah ya sauƙaƙe min aikin ɗin da zan yi. Ya iya aikin jirgi, in Allah ya baka sa'ar aikin, duk inda ka biyo duka nasara za ka dinga ta ji ta nan nasara. Allah ya sawa aikin albarka. In ko Allah ya barka da aikin ka, kayi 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 kuma ka gama ba amfani. A kullum a rayuwarka ka san kai bawan Allah ne, kuma ka jingina wa Allah komai komai za ka yi, insha Allah gobe kaza, insha Allah ka zo ka same ni. Sai dai kada kai da niyan ka jirga mutum.
Ka ce ai na ce ma insha Allah, kuma da gangan Allah ya san zuciyarka. In Allah kake nufi, in yaudara kake nufi, Allah ya sani wannan kuma shi zai yi hukunci. Kuma idan mutum ya ce ma insha Allah, ka yarda ka bar shi da Allah. Saboda haka nan fatan wannan ya kasance mafi sauƙi wurin aiki. Shikenan sai mu koma inda muka taso.
Aka magana a ce gurin cewa insha Allah, sai ga akwai wanda suke cewa in kama a ce in Allah ya kai mu gobe.
Eh. Eh, shi ma za a ce ya goya in Allah ya kai mu gobe zan yi kaza. Amma dai ai kusan kaga insha Allahu larabci ne. Wannan ko in Allah ya kai mu gobe, kaga ai Hausa ne. Kaga in Allah ya kai mu gobe, kaga za a ƙara masa da ba za masa mummuna fassara ba. Sai in Allah ya kai mu gobe da taimakon Allah na son za mu yi kaza kuma za mu aikata kaza. Ko in Allah ya kai mu ƙarshen watan nan za a ni gida. Kaga daidai in ka ƙara insha Allah larabci kai. Amma in Allah ya kai mu ƙarshen wata ko ƙarshen hutun nan za ni gida. Ai ka gani ka ce in Allah ya kai da yardan Allah ne a ciki, akwai yardan Allah a ciki, amma dai so samu ne da kai larabcin da ya tunda dai ba larabcin ake ba, Hausa ne. Amma wanda ya fi haka, wanda ya faɗi haka, masmuhul lahul azim. To su kawai gaba ɗaya ba su togace ba, tunda idan mutum masifa ta idonsa kan rufe, ido kan rufe. La yatrukuna lil masakin shay'an, ai ba za su bar komai wa miskinan nan ba. Kaga dai ta tabbata irin 'ya'yan masu halin nan ne masu kallon waɗanda suke karaka da wurin babansu shi ba kowa ne ba. Wal jumla musta'nifa ai wa sha'anuhum dhalika. Aya ta 19.
An yi tsallake.
Me na tsallake?
Daga farko wakila.
Eh?
Wakila.
Kana istisna.
Ban yi shi ba ko?
Mm.
Illa la yaqulanna insha Allah. Wa qila kana istisna'uhum at-tasbih. An ce istisna'in ba sai tasbihi ba. Tasbihi. La yatrukuna lil masakin shay'an ko ainihin ba za su bar wa miskinai komai ba. Wannan magana mai ƙarin bayani shi ba mane tunda ga shi nan cikin baka. Wal jumlatu musta'nifa dhaka shay'un wa sha'anuhum dhalika. Fatafa alaiha ta'ifun.
To akaram kallah. Wannan insha Allah shine a matsayin tasbihin ko kuwa?
Eh, shi ne tasbihi.
Okay.
Tasbihi aka ga insha Allah tasbihi ne.
Mm.
Tasbihi ne. Fatafa ta'ifun alaiha, wani mai kewayawa na wuta sai ya kewayo kan wurin man rabbika. Wannan wuta ba wani ya sata ba, mai wutan ya sata.
Subhanahu wa ta'ala.
Saboda dai su wa'annan ga irin mugun nufinsu, sannan kuma suna gama suna da iko za su aikata wannan, sun gama tsari, sun gama plan. Wannan ma gargaɗi ne ga masu tsari, su tsara tsari kawai su shiru. Shi isa muna magana tawakkali wancan karon har aka je muka kai muka tattauna da mai ƙarfi a matsayin shi zuciya shi ke dogaro, gaɓaɓuwa kuma su ne masu tsarawa. Ka aikata kaza, ka yi magana da kaza, ka shiga kaza, ka dawo. Amma a zuciyarka duk kunga kungan da kake ka shiga ka fita kana neman Allah ne taimake ka kan kunga kungan, don kunga kungan bai bayar da abu, kuma rashin kunga kungan shi ma bai ba da abu. Labudda a kama Allah kuma a yi kunga kungan, a shiga a fita, a je a dawo, a makara, a hau a sauko, da neman kuma Allah in yi yadda wajen hawa da sauko na aka ɗauro igiyar kila ta ɗauro a ja, in ta tsinke to Allah ne ya kaddara. In ga ta riƙe har mutum ta yaguwa mutum abin da ke nema, Allah ne ya bayar, sai ya godiya ga Allah. Fatafa wani mai zagayowa na bala'i ya zagayo kanta na rabbika. Naru wannan mai duk da ba a faɗi sunan abun ba, wuta ce. A harakat halaila ta ƙone gonan nan da daddare. Wahum na'imuna, suna masu bacci.
Ta waye gari gonan kassare kamar duhu. Yanzu an yi wutan daji, in an je ya daji ke yi ko da rana za ga duhu kamar dare, ila ga rana a sama amma a ƙasan nan kamar dare haka za ga ta kassari.
Hmm. Three. Hmm.
Da inda aka sa wa daji wuta aka yi toyi ka shiga ciki kai wannan za ga wurin kamar dare, itatuwa duk sun ƙoƙone. To su ma suka zo suka ga katafariyar gona su, tunda wannan gonan ta kai gona, kwatsam malam baki irin ta ƙone.
Hmm.
Ka kuwa ya yi kama da shinkafa, ya fi kama da shinkafa ko alkama. Ai ihtaraqat fasarat kallaili shadidi, kamar dare mai tsananin duhun zulma. Ai as-sauda. Wannan gona an gama bukin, ta gama ƙone, su suna can gida suna shirye-shirye. Kasan abin ko zai fi baƙin ciki.
Hmm.
An ebo buhuna, an kwaso laujuna, ga masu duka an tattaro. Ƙarshen ta har da jakunan hawa ko dawakin hawa inda za a ɗoro buhuna a kai. Sun dako sammako sun tafi gona. Ashe gona tun jiya ta ƙone, tutan ma ta mutu.
Hmm.
Fatana ɗau musbihin, suka kirayi juna, aka tatta da juna da asuba. Wannan ita da wannan, wannan ita da wannan, wakata subuhi. Abinda kawai suke cewa a an gido ala harsikum, kun sakko kan wannan amfanin gona naku. Ai gallatakum, ribar da kuka samu daga ruwan sama. Ani tafsirul litanadaw din can kenan. Aw an masdariya, ai bi an in kuntum, ani an kuntum, in an ɗauke shi an in ta zama masdari ke a kuntum sarimin, in kun kasance masu yankewa, tunda da inda za ku iya ku yanke ku kwashe, muridin alqata. Wa jawabu sharti dalla alaihi ma qablahu. Bayan Allah aka tattashi wannan da ɗauki cikakken labarin kamar kana kallon su. Suka biyo hanya, fantalaku wa hum yatakhafatuna, suka tafi ana sirri, ana magana ƙasa ƙasa, kada ma makota su ji a gano wannan na suka je. Tun da aka fita da jakuna, ƙarshen ta gona za su je. Ya ta shawaru na sirra, ana ta magana, in mun tashi yanzu yaya za a yi, kaga bana za mu samu kaza, ni wancan zai ƙara aure, wancan zai yi kaza, wancan zai yi kaza da dukiyar wancan kaza, mai yiwuwa haka, amma ba rubuce ki ba. Allah ya dakhulanna hal yawma alaikum miskin, Allah ya dakhulanna hal miskinu alaikum al yawma alaikum. Yau dai wani miskini daga cikin miskinai ba zai shiga muku ba akan wannan amfani naku. Kafin miskina ta mun kwashe komai gaba ɗaya. So kuma ga ba su akan miskinai, so kuma musifa su miskinai. Miskini ba a san shi ya halaka ya yi wane ne. Tafsirun liman qablahu aw an din masdariya ay bi an wagada wala hardin. Suka yi sammako da niyya fa. Wannan maganan su sun fita ne da tabbaci. Ai man'ul lil fuqara, hanawa faqirai. Wakila al hardu bi ma'ana al qasd. Qadirina, suna ga suna da iko alaihi. A yanzu kafin a tashi a gari ma sun auna awoyi, sun auna menene, an gama aiki fi zannihim. Amma na sai ga su a gona kwatsam. Falamma ra'auha, da suka ga gonan nan sauda'a muhtariqatan, qalu inna ladallu. Kai mun bata hanya. Ka san abin da kake so a ranka, idan ya zo sai ka ga ba wancan ba ka ma kotuna wannan ɗin.
Hmm.
Ba ka ganin an ce maka wane ya mutu, sai ka tafi waye wane gaba ɗaya sai ka ɗauka ba ka da a kusa da kai mai irin wannan sunan. In ma da shi, to shi ba zai mutu yanzu ba. Can za ka je waye kenan ya mutu, wane mana ya ɗan haba, za ka tuna shi kamar sai da za ka wace wane mai kaza, kai wanda kuka yi ɗazu jiya kaza kaza, Wane mai aikata kaza, wane mai kawo kaza, wane mai zama a wuri kaza. Da za ka ce inna lillahi. Can za ka ga duka ƙwaƙwalwa ka za ta kamo shi. Sun bi hanya suka ta gona baki kira suka ce kai ba ita wace ba. Mun bata, batan kai ya same mu anha. Laisa ta hadhihi jannatuna. Wannan ba gonan mu ba ne ba. Hanyar ma kanta sai ta juye. Thumma qalu lamma alimuha. Kai da ka suka duba ga alama can, ga inda ake can. Ai ma ita ma tana iya konewa. Na 27 sai suka ce bal nahanu muhram mahrumun. Hana mana wannan amfani akai. Allah ya sa ba rabon mu ba ne ba. Haramta mana shi akai. Samaratuha biman inal fuqara amin. Mugun nufin mu aka saka mana.
Asaba.
Ai to kaga wannan ni'ima ce. Ka yi laifi ka gano ka yi laifi. Amma ba ka ce mai wa Allah ga gona ta ta ƙone, ni ina sallah ina azumi har sadaka ma ina yi, ina bin iyayena, ga kayana ya biya ƙone ya yi kaza, to ni yaya zan yi? Wani ce a'a Allah ne ya jarrabe haka kawai in samu lada. Ba kai wa Allah komai ba. Shi fa bai yadda ya yi laifi ba. Musiban nan da ta same shi, musiban nan da ya same ta, a'a shi kawai shi bai yi komai ba, haka Allah ya ɗoro masa. Kuma ba abin da zai same ka sai kai wa Allah wani abu. In dai ka tsinci kanka a cikin matsaloli, ka shiga wata tsaka, dubo laifukanka. Sai dai wani laifin bai faɗuwa. To bar abunka a zuci, je ka shirya da Ubangijinka. In kuwa wani na da haƙƙi a ciki, ba jin kunya same shi warware. Tun aje can ba ku warware don kayan kama ya dawo ba, a'a ku warware kada a tada wannan magana lahira. Don wani na tunanin cewar idan na warware na tuba, to na tuba yanzu abun bai dawo ba. A'a, ka samu laifin da kai a goge shi a wurin Allah tukuna. Ko da kayanka ba zai dawo ba, ka san abun da kai. To abun da kai ne aka hukunta ka da shi, akwai abu da yawa ma ba a ce maka komai ba. To yanzu ka samu ka karyo ka gane laifinka, ka nemi gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yafe maka wancan, ko da abin da ka rasa bai dawo ba. A ce dai a lahira ba bincike a can. An gama wannan an wuce wurin. To haka ya kamata. Kaga wa'annan a lokacin ba ta gona ta dawo ba ne ba. Sun faɗaka sun yi laifi. Wannan abu da babansu ke shi ne daidai. Gashi sun ƙi take Allah ya gwada masu ga kuskurensu. Da haka nan suka fara neman Allah ya gafarta masu. Kuma wannan daga cikin abin da za a fa'idanta, an zance za a mora, zan moran ne za a fa'idanta idan ka ga musifa ta same ka, wallahi ka koma ga Allah, amma kada ka murje kai ba kai komai ba. Idan ka murje ba kai komai ba, sai Allah ya tara maka kuma sai an ji lahira. Wannan abu sai a tara shi, wanda ka ƙara ma a tara shi. In har ka fusata Allah ta kai abun nan gaba ɗaya yanzu an daina jarraba ka. Sai ka mai ka ga ko ina ka taɓa nasara kake, ko ina ka taɓa ƙaruwa yake, ko ina ka taɓa ƙaruwa kake. Ka fito ka yi bayani, wancan karon ma ƙarya ne aka yi, wannan ma kaza aka yi, don haka nan ga Allah na jibga maka an je lahira. Jama'a, Allah fa gaskiya ne. Annabi Muhammadu da gaske Allah ya aiko shi. Ya zo mana da bayanin halittan da aka yi mana, ga halinmu, ga kaza ɗinmu, ga laifukanmu, kuma shaiɗan na nan, kuma ya tabbatar mana muna wurin jarrabawa. A nan gaba ɗaya rayuwarmu wurin gwaji muke. Ana kallon mu, ana rikodin, ana ɗaukan abun da ake za a ba mu makin a kai. Malam muna cikin haɗari. Sai dai Allah ya fita mu. Kuma ba maganan ka yi wa kanka makin, ka ce ai na ci ina kyautatawa, ba ka na yi kaza ce ba komai. Ko ka ga wani mutum yana zaune yana kuka akan laifinsa, ka ce ba komai, ai kai kana da kaza, ai ba komai, kai a wasa ka ce min ba komai.
In ba don jin nauyi ba, mutumin da ya zo kana complain abin da ke damu ka ce maka ba komai, tafi abunka, to sai ka yayyaga shi. Ya kace ce maka ce to inna kullum fiha. Abun da ke maka zafi ne ma zafi, amma ni abun da zan tabbatar maka kuka bai fita mu. Shawarar da zan ba mu tashi mai aiki kawai. Mu tashi mu ƙara. Ni ban san makomana ba, kai ma baka san makomanka ba, ban san makomanka ba. Iyakaci dai ina gaskiya take gata mu yi aiki. Ina ƙarya take kaza ƙarya ne, wallahi ku mu batta. Ku taya ni in batta. Ku taimaka min in batta. Kaza ne ke jinyo min wannan masifar, ku taimaka min in batta. Tunda ku ne ƴan uwana, ba za ku so in shiga wuta ba, zan shiga wuta in ba ku taya ni ba, ku dafa min. To duk masoyinka zai dafa maka aikin da kake. An ga na janyo kaza, to ku dafa min. Na janyo kaza, ku dafa min. Na janyo kaza a matsayin ku bayan Allah, ƴan uwana, Allah ya ɗauro min wannan abu, to ku taya ni. Shi ne kaɗai taimakon da za a yi. Amma cewar kar da kai kuka, eh kukanka. Amma dai ana tabba kukan nan bai fi da kai, tashi kawai ka zage kai aiki. Bayan kuka a ga alama nadama ta shigo. Wannan dai kan babu shakka Allah taimake su take suka gano laifinsu ne. Na.
A karan kallon.
Eh.
To nan ƙarƙashin wannan bayani ya nuna mana kenan tawaya ta abincin gona da ake samu a yanzu yana daga cikin laifukanmu.
Dama.
Domin a da gona ce za a ga in buhun taki 5 za a sa mata tana iya yin dami 50. Amma yanzu sai a sa buhu 7, sai an yi da ƙyar a samu 25 ko 30.
Da haka yake.
Kuma tunanin mu da muke yi ma ba mu tunanin laifinmu, sai muna ganin cewa kamar ƙasa ce ta yanayi ne ya canza ko kaza ko kaza.
Ta zaizai.
A haka muke ta tafiya.
Gaskiya ne. Abin da yake faɗi cewa wanda bai ji yana cewa kenan yanzu mu gane tawayan amfanin gona daga gare mu ne. Shine a dunkulen maganar laifukanmu ne. Wannan ai kafin ka faɗi sun faɗi tuni. Yanzu ka dubi bakan damiya. Ya ce ƙarshen zamanin in ya zo wurin dami 70 ba a bakwai. Za a ɗebi alkafu, za a kwashe wannan albarkar ta ƙasar. Wurin dami 70 ba a bakwai. A yanzu akwai wuraren da suke irin wuraren muna idan ka noma ba ka da taki sunan ka babu. Akwai wuraren da za ka iya nomawa ainihin ba taki amma za ka samu amfani. Amma na tabbatar maka matsewa suke yanzu. Raguwa suke wurin, raguwa suke wurin. Ƙasar ta sulance. Kuma ba abin da ya sulantar da ita zunubanmu. Kuma ba mu ɗauka muna da zunubai ba. In ma mun ɗauka muna da, don nan mun ɗauka muna da zunubai, mu ƙwara nawa ne a cikin gari? Wannan mu ma ba duka mu muka yadda ba. Eh, duk magana zunuban nan da ake ce kai, na dinga karatu ka fita a haukace, wannan karatu kullum hankalin ka tashi ba wani ɗan sanyi sanyi da zaka ji. Gaskiya ne. Wai da na ji shi yake ce to ina ta dage na nuna mutane to falalan nan fa akwai kaza, ya ce yake cewa to malam kamar maganan falalan kaza ga wanda a isi faɗi falalan. Shi ne mai sallah kafa sana kumburi. Shi ne wanda ya kwa har na janyo na ce da kuma mana tabarma ko? Ya ce to gaskiya wannan magana in ka ga falalan nan ka kalle ta kace to Allah dai ya kwanta mana da hankali kuma muna sa rai magana haka take, amma mun ga manzon ga yadda ya zage, ga sahabbai yadda suka zage, to mu ma mu zagen haka, abin da ya same su mu ma ya same mu. Sadaka nan za a kwashe albarkar ƙasa. Wurin da mai 70 ba a wurin menene sai dai a yi rungume ba riƙe shi ba sosai. Don da bakan da nan za ka ga alamomin tashin kiyaman da yake faɗi in ka ɗauko ta ka karanta ta sai ka ga kusan ba wanda bai auku ba. Tun da Hausa suka taru suka yi wannan ɗan cancaga, wannan ɗan soba, wane ne wannan na soba, wancan ɗan ƙi, wancan bakatsi ne, wancan ɗan ho, ɗan Sokoto, wancan ɗan wane ne, ɗan ho, wannan haka aka tara baitoci.
Ya tara duk inda je hira maganar malam ce na rikicin duniya, na gurgurguje, na watsewan tarbiyya. Ina yawan faɗin bakan da mai nan wani yaro ya ɗauko bakan da ya ce biya min, na ce kai ina na iya ta, wasu wuri na iya, wasu wuri ban iya ba. Saboda tsakanin da Allah ba Hausa ne ba kawai, ilimi ne. To ka so ku ilimi don an rubuta shi da Hausa ba ka iya sanin shi. Sai dai in ka san shi, eh, wannan magana tana da alaƙa da kaza, wannan magana tana da alaƙa da kaza, amma kaza ban san shi. To mu je mana.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Aya ta 28. Qala awsatuhum, ma'ana fiyayyansu.